Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannan mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna Farfajiyar Mata, wato a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi maza da mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje domin ƙarin samun inganta lafiya, ba kuma abubuwa ne waɗanda suke cutarwa ga lafiya ba, sai dai ma su ƙara inganta ta. Sannan muna duba zamantakewa, abubuwa da suka shafi na yau da kullum da kuma mu'amala a cikin gidaje domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, a yi rayuwa cikin nishaɗi da farin ciki. Wannan shine abin da shirin ya ƙunsa. Idan yau ku taɓa shiga cikin shirin Farfajiyar Mata, da Allah a shiga a mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So a baya mun yi magana a shirye-shiryenmu na baya kenan, mun yi magana, muna dai kan magana akan abin da ya shafi abinci da yadda ya kamata a ce kin kawo mai gidanki abinci. Mun yi magana akan abin da ya shafi ado a cikin abinci. So ba mu kammala ba tunda adon yana da yawa. Bayan kin yi wa abincinki ado, mun ce kin sassa mishi waƴansu sinadarai waɗanda ana ganin su za a ga ya bada kaloli daban-daban. So akwai kuma ado na tsarin inda zaki kawo masa. So za a ɗauko mazubai masu kyau a zuba. Da Allah ba a dinga ɗauko abinci ki haɗo wa, za ki kawo mijinki abinci ki zubo masa abinci, ki zubo masa miya a kai. Gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko wani baƙo ne kike da shi mai muhimmanci, in za ki kawo masa abinci, ai ba kya zubo masa miya a kai. Za a kawo masa daban-daban ne. Idan ya so in ya zuba, sai kuma a zuba miyar a kai daban. To a samu tray, a samu faranti, wato tray kenan. Ki sako in mazubin da kika zuba abinci, a samu mazubi mai kyau, mazubin da kika zuba abinci daban, mazubin da kika zuba miya daban. Sannan kuma akwai ado da ake magana shi ma kuma. Sannan ba za ki kawo masa abincin nan babu ganye ba, za ki kawo masa ɗan ganye ko da salad ne haka. Shi ma wannan salad ɗin kika yanka shi, a yanka shi, a tsaftace shi, a wanke shi, a samu mazubi shi ma a zuba shi a ciki. Ki yanka tumatir a kai, albasa ma ki yanka ta a kai, cucumber a saka, duk a saka a kan wannan salad ɗin, a yi mishi ado. Za ki yanka su round round inda za su yi ado, ki saka wannan, ki ɗan jera, ki round a cikin salad ɗin nan, sai ki saka cucumber ita ma in ta round, sai ki ɗan saka kuma tsakiya, sai ki gewaye shi da tumatiri. Sannan kuma ga albasa ita ma ki ɗaura ta, ki tsara shi dai, ki mishi ado inda zai yi kyau. So shi ma sai ki saka shi a gefen wannan tiren. Nan kin zuba miyar ki daban, nan kin sa abincin ki daban, sannan kuma ga salad ɗin ki daban a gefe, ga cokali, ga ruwa inda ɗan lemo kin haɗa. So kin ɗauko a tire, ke kuma kin fesa gayan ki, kin fesa kwalliya, kin ɗauko a tire, ke ma kin taho kina tafi kina rangwaɗa kina yauƙi. Kin taho kina zuwa ma da wannan zaki fara ɗauke hankalinsa da ke da kayan abincin da kika kawo. Kika dira kin zauna a gabansa, kin ajiye wannan kayan abinci. So kin ɗan buɗe masa, ce to ranka ya daɗe, ga abincin, bismillah, a fara zuba maka, ko kuma ruwa za a baka ka fara sha, ko lemu, ya danganta duk abin da kika yi ki haɗa. So sai ki kawo ki ajiye masa. To wannan zai janyo ki ɗauke hankalinsa, ya zauna ya ci wannan abincin. Yana buɗe abinci shi ma ke ga kin ci ado, ga abinci shi ma ya sha ado irin nasa. So ina fatan da ƴan uwa mata an fahimta. Da Allah mu daure mu dinga gyara duk abubuwan irin waɗannan. Dan kuɗi ƙalilan za su ci. Duka a wannan haɗin kwalliyar abincin da ɗan abin da ba a rasa ba na salak na waye, duka ina jin an haɗa su ba za su ci ₦1,000 ba. Sannan kuma na san wata za ta ce to da kuke ta wannan bayanin, ai wani ma kuɗin cefanen ba zai ba da na kirki inda za a yi wa'innan abubuwa. To kai ma ya kamata in ana son a gyara, a ci da daɗi, a gyara, a yi komai, a yi shi na jan hankali, to don Allah a ɗan dinga sakin aljihu. Ya kamata a ce an saki aljihu. Duk abubuwan fa ba wasu abu ne. Abincin da zaka je ka ci a waje, naira nawa zaka kashe? Na tabbata 1,000 da zaka bayar a yi wa'innan 'yan abubuwan da su, banda kuɗin cefanen da bai wuce a ci 1,000 ba, to abincin da zaka je ka ci a waje, zaka iya cin abincin 2,500, 3,000. Kuma ba lallai ka ƙoshi ya gamsar da kai ba, haka zaka gan shi ɗan tsirit. Amma wannan aka yi shi a gida, kai zaka ci, 'ya'yanka za su ci, matarka zaka ci. To wannan shine abin da ya kamata a ce an yi. Idan yau mutum ya taɓa shigowa cikin channel namu, da Allah ya shiga ya mana subscribing, ya mana like, ya mana share, ya mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Mun gode da kallon shirin Farfajiyar Mata. Ku biyo mu a shiri na gaba don jin wani abun kuma ɗori akan wani da kuma sababbin abubuwa wanda za mu zo muku da shi domin ƙara zamantakewa da mu'amala, a zauna a cikin lislama da farin ciki da ƙarin romansiya. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata.